To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuka kai tsaye muna tare da bakonmu, wato Ambasada Dr. Abba Madu, mataimakin shugaban ƙungiyar sa gina arewacin Najeriya kuma jakadan wanzar zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ambasada Abba Shar, muna maka barka da shigowa gidan watsa labarin namu. To kai tsaye, ambasada, za mu je ga mun ga wannan ƙungiya ta ku ta Rebuild Arewa Initiative for Development, wato ƙungiyar ke fafutukar sa gina arewacin Najeriya, ta kira taron manema labarai game da yadda aka kashe Sarkin Gobir da ke jihar Sokoto. Me yasa kuka shirya wannan taron manema labarai, kuka ga ya kamata ku bayyana ma duniya da muku da alhinin ku game da kisan Sarkin Gobir?
To, abin da ya sa muka kira 'yan jarida kan cewa akan abin da ya faru a Sokoto, maganar Sarkin Gobir. A gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A kama mutum kusan sati 3 kuma ana magana da su a kasan, akwai gwamna mai ci, akwai sarakuna a kasan, a ce ana magana miliyan 60 ko miliyan 100 misali, ko da ba za a ba da kuɗin ba, ya kamata jami'an tsaro da shi chief security officer na state da shi ne gwamna, ya kamata a ɗauki mataki tun da farko. A ci sati 3 kuma ana magana da mutanen nan, ba a karɓe shi ba har aka kashe wannan mutum. Muna gani an yi kuskure na sosai, an yi kuskure sosai na fita hankali, hankali ba zai gani ba.
To an ba gani kamar kila gwamnati tana siya kan tsarin an daina biyan kuɗin fansa, shi yasa ba a biya kuɗin fansa ba shi.
To in ba a biya kuɗin fansa ba, ba matakin da za a ɗauka kama mutane na karɓe shi. Idan ba za ka ba da kuɗin fansa ba, ai za ka hanyar za ka karɓe mutum. Ba za ka yi karɓar mutum ba, za ka ba da fansa ba, a kashe mutum kenan. Idan aka yi haka, ai ba mataki da aka ɗauka. Mataki da aka ɗauka cewa ba za a ba da kuɗin fansan ba, bai yi amfani ba kenan. Idan ka ci ba za ka ba da kuɗin fansa ba, ya kamata ka ɗauki matakin da za ka karɓa mutum.
Kana da ƙarfin tsaro da
kana ƙarfin tsaro da za ka karɓa mutum da aka kama. Idan ba ka da ƙarfi ko, dole ka ba da kuɗi a karɓa. Dan idan ba karɓa, kashewa za a yi. Abin da ya faru kenan, ba a ba da fansan ba, ba a karɓe shi kuma an kashe shi. To an yi asara ne ko an yi riba? An kuma baya ne ko an ci gaba? Saboda an yi kuskure sosai nan.
Kuna ganin duk ita ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto da ta yi da gwamnatin tarayya, kuna ganin duk bai ta haka ya karya ba?
To wani gwamnatin Sokoto wani ƙoƙari ne ta yi tukuna? Ai bata nuna ma ta yi ƙoƙarin ba. An je nema ne ba samu ba, ko an ba da kuɗin fansan ne ba a bari ba. Mu dai a tunanin mu dai, a yanayin yadda muke ji abin da yake tafiya, duka biyu ba magani ba. Ba ji neman ba, ba ba da kuɗin fansan ba. Mu a yanayin yadda muke gani a jaridu, a abin TV da komai, ana nuna wa ya yi magana cewa fa yanzu lokaci ne na ƙarshe zuwa Laraba, idan ba bara wannan abin ba za a kashe shi.
Sun ce za a kashe shi.
Yana taimako agaji a taimaka mishi. Mutum da yana shekara kusan 70 da wani abu, ya riƙe wannan sarauta kusan shekara 40 da wani abu, ba za a ba da fansa a karɓe shi ba, ba za a ji da ƙarfi a karɓe shi ba, har aka kashe shi.
To kamar tsohon ministan kuɗi ta Najeriya Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta bayyana cewa akwai matsalar sanya siyasa a cikin tsaron arewacin Najeriya, kamar yadda ake zargin ake ta bayyana ra'ayi daban-daban, ba mu tabbatar da su ba, amma ra'ayin sun fito cewa ko akwai siyasa a kashe Sarkin Gobir. An ce ko Sarkin Gobir bai yi APC ba ko PDP ko wani ne. Mutane suna ta bambanta ra'ayinsu daban-daban na cewa akwai abin da ya shahi bambancin siyasa. Kana wurin wannan labarin sun zama kuma ya kake gani?
A to, wani labaran sun dawo kashi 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 da yawa, amma abin da ke so ka gane shi a rayuwa, idan aka zo maganan Najeriya ko kuma maganan Arewa ko kuma maganan Sokoto, ai ba maganan siyasa.
In ana magana ceton rai.
Ceton rai, ba maganan siyasa. Duk gwamnan da yake jihar da ya rantsa kan cewa ba bambancin siyasa, ba bambancin addini,
ya zo wakilta al'ummar jiha.
Ya zo wakilta al'ummar jihar, ba maganar siyasa ciki. An yi dai sakaci an kashe wannan mutumin. Duk wanda zai yi maganar siyasa ne sa ha rantsuwan da ya fa bai amfani ba kenan. Ba bambancin addini, ba bambancin kabila, sai dai akwai dai wani abu da ya ɓoye bayan wannan. Idan maganar siyasa ne kam, bai kamata a kawo maganar siyasa ba ne.
To kamar sauran matsalar tsaro baki da ta addabi Najeriya, musamman ma a yankin arewa, tunda nan ne ake ganin abin ya yi kamari. Kai kana ganin cewa lalle ko 'yan siyasa na amfani da wannan damar suna ƙara rura wutar rikicin matsalar tsaron?
To, abin da nake so ka gane, matsalar tsaro a arewa, idan aka ce 'yan siyasa ne suke yi, suna haɗa kai da mutane suke bata wannan kasan, to ina manyan mu da suke zaune a arewa? A Najeriya idan ka zo, ba manyan da muke da shi a arewa babu ko ina. A yanzu ka zo na ka duba, muna da shugaban kasa guda huɗu da suka sauka, duka janar ne na sojoji. Na farko Yakubu Gowon, na biyu Janar Muhammadu Buhari, na uku Ibrahim Badamasi Babangida, na huɗu Abdulsalam Abubakar.
Duk suna nan da rai?
Duk suna nan da rai. Duk bayan su ka duba, akwai irin su Tiwa Janjiba, su Aliyu Gusau, su Buratai, general soja da suka soka a arewa nan suna da yawa da dama.
Amma sun zama hafsa na ƙasa na
To, duk lokacin da wayannan 'yan siyasa, 'yan takarar nan suna neman wannan abu, ai suna zuwa gidajen su gaba ɗaya, suna neman taimakon su, suna neman su gaya mutane a zaɓe su. A yanzu da suka yi shiru suka zauna, wallahi tallahi shine kasan arewa tana lalacewa. Da ya kamata yau a matsayin su na security, ana maganar security, ba abin da ba sani ba, ya kamata su ne za su tashi su kira meeting na gaggawa gaba ɗaya. Mutum huɗu da na yarga makan nan suna da gwamnonin sojan da suka sa a state na arewa nan ko kuma state na Najeriya. Za ka samu sojojin gwamnoni da suka soka ya kai mutum 400 ko 300. Ya kamata su kira meeting. Abin da nake so ka gane yanzu, dukkan wayannan mutane guda huɗu ko biyar ko kuma shirin na yarga maka, yau kowa a cikin su ya sai ya doki waya ya ce, "Vice President, ka zo gidana," kuma ya tashi ya je.
Ka zo ba tare ma da takarda ba.
Ba tare da takarda ba. Dukkan su sun yi sa su kira vice president a waya ya je gidansu, sai to ga mataki da za mu ɗauka, mu za mu kira meeting a arewa.
Ka je ka yi kaza.
Ka je kai kaza, kuma wallahi zai yi. Amma sun yi shiru, ba a jin maganar su. Ana magana 'yan siyasa, 'yan siyasa. Ai yanzu ba maganar siyasa ke ba, maganar security ake yi. Idan ka zo maganar security, ai ba wanda ya wuce shugaban kasa guda huɗu na janar da soja. Ba abin da ba su sani ba, kuma shekarunsu ya tafi yau, ba abin da ya rage musu, ba abin da ba su yi ba a Najeriya.
Sun san gidan soja kuma sun san gidan siyasa.
Sun san gidan siyasa, kuma ba abin da yanzu ya rage musu sai dai lahira. Bai kamata ma in ma tsoro ne suke ji, kar su sa baki a ce me yasa suka sa baki. Ai lokacin tsoro ya riga ya wuce.
Tun da shekarunsu sun ja.
Tun da shekarun sun ja, ya kamata su tashi su tsaya. Yana magana cewa idan arewa muna da vice president, arewa muna ina wayan nan suke? Idan muka ka zo maganar security, ai ba maganar siyasa a ciki. Yanzu ana maganar ya za mu yi ne mu cuce kanmu a fannin security. Ya kamata a yanzu Janar Ibrahim Badamasi Babangida da Janar Muhammadu Buhari da Abdulsalam Abubakar da Yakubu Gowon nan da sauran su abinan su abinan Buratai, su Allamin da wayannan manyan muna da su a arewa da suka riƙe Najeriya nan, an san su waye ne. Ya kamata ga gaggawa su haɗa kansu su ɗauki mataki da za a yi.
Kamar yadda kake lissafa su, mun ga wani bidiyo da mataimakin shugaban kasa hira da manema labarai, ya bayyana cewa za su kirawo taro na arewa har da attajirai da duk wani wanda ke da ƙarfi a siyasance, ko na kuɗi ne kuma na wuri, a zanna da su. Ya kake ganin wannan zama da shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima yake cewa za a yi arewa, zai iya haifar da mai ido, ko kana iya ganin zai iya kawo?
Ai abin da nake so ka gane, ba shi ne ma ya kamata ya kira wannan meeting din ba.
Shi Shatima?
Shi Shatima.
Saboda akwai na gaban shi.
Saboda akwai na gaban shi. Idan tun da na gaban bai kira ba, ba shi zai kira ba. Ba zai yiwu a ce shi ya kira wayannan manyan su. Manyan su ya kamata su kira shi, su doki girman su, su san cewa sun san ba menene ake yi magana security. Me ya sani na security shi? In ya kira su, me zai gaya musu?
Tun da shi bai taɓa yin soja ba.
Bai taɓa yin soja ba. Ya kamata su ne za su kira shi. Mu fa muna so mu tara mutane, muna so mu yi meeting a arewa nan gaba ɗaya, a ba mu dama. Za a ba su dama. Idan ka zo police, muna da manya da suka sauka. Idan ka zo DS, muna da manya da suka sauka. Kwasu duk security da kake samani na arewa, mutanen da muke da shi, wallahi babu wani waje. Amma sun shiru, sun zo na.
To kamar ku ƙungiyar ku, na san daga cikin manufan akwai tuntuɓar manya don ganin kun haɗa. Ya ke ganin za ku tunkaro annan manyan ku bujuro
Ai to meeting da abin nan, zaman da muka yi na wannan magana sarkin gwamnan nan, mun doki shawara akan cewa duk abin da za mu yi, muna so mu da shawara mai meeting a Kaduna da gwamnoni da sanatoci da House Rep da House Assembly. In suka yarda, Mu gaya musu wato abin da ake tafiya yanzu ba, abin ya zo makura. Idan ba ku ne kuka tashi kuka saya ba, abin ba zai yi ba. Idan fa ku din ba za ku iya ba, to ku ba sojojin da masu zo su riƙe kayan su tafi.
Su riƙe kasai.
Su riƙe kayan su tafi. Ha, to an baka dama, in ka ce ba za ka iya ba, dole ka bari.
Shekara 30 kana abu guda ba ci gaba.
Ba ci gaba.
Sai ma a ce koma baya kila.
Kuma bayan muka yi. A yanzu muna ba da shawara ne akan cewa duk abin da za a yi da gwamnoni da su House Rep da senator da su House Rep na arewa nan gaba ɗaya, ya kamata a haɗu a Kaduna mu gaya juna gaskiya, ya za a gyara kasan arewa nan. Dama muna tunanin cewa a cikin sati 3 za mu tuntuɓe wannan mutane, idan za su ba da dama a zo a zona da shi vice president nan, daga shi zuwa kasa, mu je mu taru a Kaduna, mu sa mu cire ya za a yi a doki mataki da wannan abin zai tsaya.
To kamar mun ga wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana cewa za su maka shi gwamnan jihar Sokoto kotun duniya, wato ICC kenan, saboda sun ga yadda ya kalli abin kamar ba su ga wani ƙoƙari da ya ba na abin da ya shashi, ko ya yi gum da bakin shi ma ya shiru ko bai damu ba. Wanda kwanan nan muka ga ya sa an kama wani Shafi'u Tireta, tsohon hadimi na gwamna Aminu Waziri Tambuwal, saboda ko ya wallafa bidiyon matar shi tana bikin ranar haihuwa, birthday kenan. Kai kana goyon bayan gwamnonin da suka gaza yin abin kirki, 'yan Najeriya su tasa ko 'yan arewa ko 'yan jihar da wannan matsala ta shafa su haɗa kai su kai shi kara kotun duniya game da matsalar tsaro?
Ba ma ai sai ma kotun duniya ba, ai daidai da duk mutum da ya doki hakkin shi ya baka, a zan ba za ka yara kiwa zai bi kado abin shi.
Tunda shari'a ta baka, kuma shari'a za ta hukunta.
Tun da shari'a ta baka, kuma tare da shari'a za ta hukunta ka. Idan ka kasa yi, mutanen ƙasa ya kamata su sani, ya kamata wasu nuna zuba maka mata na confidence, ai sun da su ne suka zaɓe ka. Idan suka hakan ba zai yi ba, kai karan ka na daidai ne. Duk gwamnan da zai kuskure ya sake a zalunci mutanen kasan shi, duk inda za ka shi daidai ne wallahi, ba ya kuskure ba.
Ba kotun duniya ba, ko ma ina ne.
Ko ma ina ne za ka shi. Ah, to abin da nake son gaya maka, idan ana tsoron kotun duniya ko kuma kotun Najeriya, ina gaban Allah kuma fa ya za ka yi? Gashi nan ka rantse za ka cice wayannan mutane, rantsuwa ya zama karya kenan. Saboda haka ba maganan an ba da goyon baya ko kuma kara mun ba da goyon.
Muna tare da
Muna tare da kowaye. Duk wanda bai ɗauki hakkin mutanen shi ya riƙe hannu yau ba, idan ya sake ya kama shi a kai shi ko ina a bi kadun mutane, domin saken nan yana da yawa sosai, an samu matsala fiye da nake zato.
Shugabannin kana ga kamar ba su damu da rayuwar mutane.
Abin da yake tafiya kenan.
Na ga ƙungiyar ku dai har yanzu kamar ta haɗa kai da wasu ƙungiya ta Northern Consensus Forum da kungiyoyi daban-daban na arewa. Kuna nufin ku kun zo yanzu duka tattaro dukkan sauran wasu kungiyoyi na arewa don ganin kun haɗa kun yi aiki tare?
Abin da muke tunani dama a yanzu haka, mu mun zo ne mu tattaro ƙungiyoyin nan na arewa gaba ɗaya, mu haɗa kai. Ya za mu yi mu tafi da ƙasar arewa nan? Ya za mu yi a gyara ƙasar arewa? Ai yanzu ba maganar interest ba ne, maganar ceto ne yanzu. Duk wanda yake da dama da yake da hanyar da zai taimaka ƙasar ne ya kyau, muna buƙatar kowa. Ko kana ƙungiya ko baka ƙungiya, idan ka kawo shawara ga abin da za a yi wannan ƙasar arewa na ta tafi lafiya, muna marhaba da zuwa mutum. Saboda haka yanzu haka muna biyun ƙungiyoyin da suke da niyan kasan ta gyaru, muna kiransu mu zo mu haɗa kai mu gyara wannan arewa mu tafi. Abin da ke tafiya kenan.
Mu taɓa yancin ƙananan hukumi. Na ga duk a taron da kun taɓa magana kuna goyon bayan gwamnoni su yi gaggawa tabbatar da cewa sun ba ƙananan hukumomi yancin cin gashin kansu da kuma abin da ya shafi mafi ƙarancin albashi. Ya ake ganin abin zai kasance? Gwamnonin sun buƙaci a ba su watanni 3 su je su sake duba. Na hagu kuma da kuka kira taron manema labarai kun yi gargaɗi cewa kada a sake a hito da wata dubara ko wani wayo da za a wofantar da wannan hukunci da kotun koli ta yanke na cewa a ba ƙananan hukumomi yancin cin gashin kansu. Me yasa kuma kuka fahimta da ba ƙananan hukumomi yancin gashin?
Eh, to ai abin da yake faruwa, kullum muna complain a kasa. Ai kasan shine ƙungiyar local government, ko ba ba? Idan abin ya same su, na kasa ya samu. Idan bai samu ba, na kasa ba su samu ba. Yanzu ai matsalar da ake magana na talakoki da ake shan wahala a kasan ne, ba a sama ba ne. Ai saman su a ba su cikin wahala a ciki. Saboda haka a ba su wata 3, eh, ko da za a ba su wata 3, ai ba dabaran da za su yi Wanda ya wuce a tura kuɗin nan, mutanen da suke kasa su amfana da kuɗin.
Daga matakin ƙaramar hukuma.
Daga matakin ƙaramin hukuma. Saboda haka mu muna ba da ma gwamnonin shawara, duk shawarar da za su yi dai wannan abu ya sauko kasa. Akwai gwamnonin da yanzu haka in aka ba su kuɗin ma, ai suna zuwa kasan su je suna aiki, muna ganin su, ana nuna su ai.
Suna kwatanta.
Suna kwatantawa. Yanzu misali, yau idan ka ba local government dama da zai je ya kashe kuɗi a local government nashi, yanzu misali zan baka gwamnan Borno, za ka gan shi a local government a cikin kauye yana raba abinci, yana shan wahala, shi ne mai yake raba da hannun shi. Yanzu za a ce an tura kuɗin local government nan, ai shakali shi zai kwanta.
Kamar yadda shi shugaban ƙungiyar gwamnoni ya ce, za su samu sauƙin ayyuka.
Za su samu sauƙi ayyuka sosai.
inda Gaske ne.
Inda gaske ne. Duk kamar gwamnan zai je kauye da yana raba abu dan ba masu yin ne yayi. A yanzu idan aka kai zuwa local government, mutum duk wanda aka zaɓe shi aka kai arziki na zuwa local government nashi, zuwa ward, shi ma dole ya kai. To a nan ne za mu san cewa gafa inda abin yake tafiya. Amma yanzu da ba su da damar da su yi wannan nan, duk abin da su suka ce can local government dole a yarda da su, tunda ba su da yancin yin abin. Yanzu an ba su yancin wannan abin. Yanzu muna gaya gwamnoni ne su ba su dama mu ga gudun ruwansu.
To na hirar ɗaya daga cikin 'yan tawagar ƙungiyar ku inda ya bayyana cewa matsalar almajiranci ma kawai gagarin matsala ce da arewa ita kaɗai an magance da matsala ce.
A to.
Kai kake ganin wannan matsala ta?
Eh, matsalan almajirai da kake gani, to ai akwai abu guda biyu ko uku. Akwai dan adam da shi fa kullum yana neman abin da zai ci.
Kullum bai da wani buri sai ya koshi kawai.
Sai ya kwashi, kuma ba shi da daman da zai doki yaron shi je sa makaranta.
Bai da wannan sukunin.
Ba shi da wannan sukuni, sai ya kai shi gidan karatu ya bar da shi. In ya ga ya kai shi gidan karatu ya bar shi, yana gani kamar ya so ka samu sauƙi a gidan shi.
To ya za a kai yaro gidan karatu ba abincin karatu, ba sabulun wanki, ba na wanka, ba su?
A to ai shi da kanshi ba ya samu hakan, balle yawa yaron.
Shi kan shi bai da sabulun wanki.
Idan ya ga yaron ma ya bar gidan shi, yana gani kamar ya samu sauƙi ne ai. Kuma abin da nake so ka gane, maganar makarantu da ake magana yanzu da muke ce ma babu na makarantu ma, yara mu almajiran mu wasu suna shan wahala, yara suna yawo a layi. Yanzu ka je ka duba ministan na ilimi yanzu yana maganan cewa kamar Abuja ma makarantar gwamnati secondary school ko kuma firamare, yana magana za a biya a tan 300,000, 400,000. Hankali ne wannan?
Makarantun gwamnatin tarayyar Najeriya.
Najeriya.
Kuɗin registration kawai.
Wai 300,000 ko 200 da wani abu. Wannan hankali ne? Ai shi bai zo da hankali ba sam.
An zo a kyautata a martaba darajar ilimi, in ba a anshi kuɗi hannun iyaye ba, an ta yaya za a iya kuma?
Yanzu shi da yake magana da shi shugaban ƙasar gaba da idan lokacin da suka yi karatu, wallahi karatun kyauta suka yi, gwamnati ne take musu. Yanzu ana magana rashi da wahalar da ake ciki a ƙasar nan, kai dai kana minista, ka samu zama, ka samu kujera, ka zo na kana gaya mutane a je makarantar gwamnati a biya naira 300,000 na ta me yana mashi da primary school din?
To amma makarantar gwamnati in ba a anshi kuɗi an gyara ta ba, ina za a samu?
Kudin gwamnati ya za da shi? Me yake da kuɗin gwamnatin? Menene gwamnati za ta amfana da mutanen ne? Ga abin dalili, shi mutumin Najeriya, menene gwamnati take taimakawa mutumin Najeriya ne?
Ba inda yake samun subsidy.
Asibiti Siya kuɗin ka kake biya, makaranta kuɗin ka kake biya, wuta kuɗin ka kake biya, mai siya, ba abin da dan adam baya saya da kuɗin shi. To menene gwamnati take taimaka mutane? Ga amin makaranta ba zai yiwu a samu sassauci talaka Ya yi karatu ba.
ya yi karatu.
Asibiti ba za a samu sarari a taimaka talaka ya je kwantar da mutum ba. Komai yanzu ya zama na private gaba da mu da ma'aikatan gaba da amur babu amur private. To me amfanin shi?
Amma ka san cire tallafin mai da aka yi, an sha alwashin za a bunƙasa wannan yankuna ne.
A to.
Ba gani yanzu duk tsarin ƙasashen duniya dama haɗaka ake yi.
A to, abin da nake so ka gane yanzu, ka ce an cire tallafin mai dan a yi bunƙasa wani kiwon lafiyar.
Kyautata kiwon lafiya da
To yanzu an cire abin nan tallafin gidan mai ma, yanzu ministan ilimi ya fita ya ce za a biya 300,000. To menene bambancin shi? To amma subsidy mara tukuna bar mu a biya 300, tun da cire subsidy ba zai yi wa wannan amfani ba.
Bai haɓaka ilimin ba.
Bai babu ko kadan, babu wallahi. Ko cikin Abuja ne yanzu zaka yawo, zaka ga mutane suna yawo. Kai baka nema sana'a ka ba mutane ba.
Yanzu misali, akwai mutanen da suke sana'a kana kanana kana suna sayar da abinci a hanya na mutane da za su ci ₦500, ₦1,000. Wallahi a kullum za ka gansu ma'aikata za su kwashi mutane, su kwaci abincin su tafi.
Ba su biya kuɗin ba.
Ba su biya kuɗin ba, amma sai wai an hana su sayar da abinci a hanya. To mutum baka nema mishi sana'a ba, baka ba shi wajen zama ba, ya nemi naira 10,000, 20,000, ya je fara sana'a, ka zo ka kwashi sana'a, to me zai je yi? Kan ce baka da tsoro, kuma mutum da yake sana'a ka hana shi sana'a, ko baka ba shi wajen sana'a ba.
To ambasada, ka kawo cewa batun karatun boko shi kan shi ya yi tsara ta yadda duk ɗan ɗan talaka bai iya yi. Haka na san dole makaranta allo ta karewa da almajiranci zai karewa, saboda yara ba su iya zuwa makarantun ma. Ya kake ganin za a tunkari matsalar almajiranci da bara?
Matsalar almajiranci yanzu akwai sangaya yi da shugaban kasa ya nada wani mutum, na zai samu mutum akan cewa shine zai jagorci wannan abin. Yanzu mu dai muna addu'a Allah ya sa shi din ya doki mataki na maganar sangayan nan, kamar yadda ake budget day na ilimi na Ingiliziya, ya kamata sangayan ma ya kamata a doki mataki da
za a masa kasafi na kuɗi.
Kasafi na kuɗi da za a gyara wannan abin. Yanzu idan ka zo na ka duba, ai budget da ake na ilimi, na ilimi, na ilimi, ba ma magana sangayan ai babu. Idan ka gama magana sangaya, malami ne a anguwa, an ji an tara mishi yara 100, 200, 300, shi ma gidan shi ba zai iya ciyarwa ba. Yara su tashi su fice suna roƙon abin da za su ci. To yaron da shi ne ya tashi a roƙo da abin da zai ci, ba taimakon da gwamnati ta mishi, to kana ganin yaron nan idan ya tashi ya san me gwamnati yi? Wayansu idan suka tashi hakan, darajar iyayensu ba sa sani, domin ba a gaban iyayensu suka girma ba, ba tarbiyya mai kyau. Saboda haka shi maganar sangayan nan a gaskiya, wanda aka nada shi sabo ya san jaran da zai yi.
To kuma za ku saka cikin wannan na batun tattauna ta ƙungiyar ku idan za a yi a Kaduna?
Muna ba kai sosai a kai.
Saboda da yawa muna tuba sai a ce wannan shi kadai kanu.
Shi kanshi ba sai da za mu kira shi wajen, za mu kira shi wajen, domin duk mutum da yake maganan complain akan cewa yana surutu akan cewa yara suna yawo, yara suna yawo, ka samu inda za ka je ka ajiye yaran, ka koya musu karatu, ka koya musu hanya mai kyau, ka nemi abin da za ka ba su ci. Domin yanzu zan gaya maka gaskiya, ni daga Borno nake. Yanzu mu Borno mun fara doka matakin wayan abubuwan, manyan mu sun fara doka wayan nan.
Kun fara haɗuwa ku tallafa a matakin jiha?
Matakin jiha. Yanzu akwai mutum da na gaya maka, ba zan kama sunan shi ba, a rana wallahi tallahi yana ba yara kanana da marayu da wanda suke da iyaye da ba su da ƙarfi, yana ba mutum 3,000 abinci kullum. Wallahi mutum 3,000 wanda mun sani babu aboyan.
Wanda duka matsalarsa abinci ce kawai.
Matsalan abinci ne.
Za su yi da abin da ake so.
Eh, kuma an ajiye yaran na gidan karatu, ba inda suke tafiya. Dama ai matsalan abincin ne, yana ba mutum 3,000 abinci.
A nan jihar Borno?
A jihar Borno. In tafiya ya za mu kama sunan shi. Kuma a gwamnatocinmu yanzu misali
Amma wani tsari ake tafiyar da?
Yanzu ai abin maganar sangaya muke, ko ba ka ba? Sangayan wane mutum 200, sangayan wane mutum 100, sangayan wane mutum 300, duka an lissafa. Kuma a rana za a kai wa kowane sangaya wannan abincin nan, wallahi yara ba zabara.
Na sau uku a rana.
Na sau uku a rana, mutum 3,000. Yanzu kamar gwamnan Borno yau da ake magana da mu, yara suna iskanci, suna yawo hanya, ba kai sama Borno, wallahi ba kai sama. Yau idan gwamnan Borno yana tafiya hanyar kwalta, duk wayansu yara da suna riƙe da kwano, idan sun ga gwamnan guduwa suke yi. Ko mashayi ne, idan ya ga gwamna guduwa yake yi. Domin yasa mashayin ma akwai inda aka yi musu wanda idan ka kama ka sai an aje ka wata 6.
Sai an kai ka can.
Sai an kai ka can. A cikin wata 6n nan duk abin da yake kanka sai ya soka, kuma za a koya maka sana'a.
To ambasada, batun sarakunan gargajiya, tahiyar kuna san ba ta taɓa yi arewa ba wani gyaran da za a taɓa samu Ba tare da an tsabtace ba, an tabbatar da tallafi da taimakon sarakunan gargajiya, kuma kun gano masu yin kafar angulu a cikinsu. Wani irin shiri na kuke na ku haɗa kai da su sarakunan gargajiya?
Muna tunanin za mu haɗa kai da sarakuna, amma akwai abin da yake tafiya akan sarakuna. Idan ka zo maganar fannin sarakuna, ka bar maganar shugaban kasa, ka bar maganar gwamna, ka bar maganar vice president, ka bar maganar gwamnoni. Sarakunan da muke da shi suna under chairman na local government. To mutum da yana ƙarƙashin chairman na local government, duk abin da zai yi ma sai ya da chairman na local government ya bashi dama tukuna zai yi. To me ya sai?
Duka sarakunan?
Duk sarakunan akan da aka mayar da su kenan. Ya kamata a yanzu da sarakunan nan direct suna ƙarƙashin shugaban kasa ne. Duk abin da ya faru suna da damar za a tsada kai su kira shi su ga mishi abu kaza. To mutum da ka kai can ƙarƙashin chairman na local government.
To wannan tsarin shi za ku yaƙi wannan tsarin?
Wannan tsarin kuma na gani a lokacin Goodluck ne kuma Obasanjo ya kai.
Lokacin Obasanjo.
Lokacin Obasanjo ya kai. Kuma lokacin da Obasanjo ai yana jin dabara yayi.
Da ya huta ma kan shi koko?
Ya huta kan shi ba shi yasa ya kai ƙarƙashin chairman na local government. A ce da sarki
mai daraja ta ɗaya.
Mai daraja ta ɗaya. Idan musulmi ne yana rantsewa da Qur'ani ne, zai bi hadisi da Qur'ani. Idan Kirista ne yana rantsewa da Bible ne, zai amfani da abin da Bible ya ce.
Bible.
Kai ka je ka haji sha chairman na local government, saboda Allah da Annabi, wani power ne suke da shi, wani ƙarfi suke da shi da za su tashi su yi magana ba saurare su?
Kana ganin ma kundin tsarin mulki tun farko ya mai da sarakuna ba komai ba ne?
Ba komai ba ne.
To su ma sun taka rawar da za su kare martabar kansu koko su ma?
To ta yi na za ka yi rawan kai da ba baka dama ba.
Shirin Afirka Gari Ya Waye nake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kai tsaye a cikin shirin muna tare da mataimakin shugaban ƙungiyar Sake Gina Arewacin Najeriya kuma ambasadan wanzar zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ambasada Dr. Abba Madu, da muka kasance shi. Yanzu kuma lokaci da za mu je hutun takaitaccen lokaci, kana mu buɗe layukan waya mu kuma ku ba da gudunmawa a cikin shirin. Muna dawowa. To kusa wannan ba ambasada, saboda lokaci, ka ji kiraye-kiraye da aka yi tun daga sa Alhaji Abu na birnin Kontagora daga jihar Neja da muke magana da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa. Za ka ci gaba da abin da jama'a ke faɗi game da ƙungiyar ku da kuma arewacin Najeriya?
Eh to, abin da zan faɗa akan maganar ƙungiyar mu, mu dai mun sa niyya da alkawarin da muka ɗauka a kanmu, za mu yi magana nan saboda Allah. Duk abin da bai yi ba, za mu ce bai yi ba. Abin da ya yi kuma ya yi. Ba ma neman taimako daga wajen kowaye.
Amma dai za ku rubutu ku ce ga abin da ya dace.
Ga abin da ya dace. Mu dai muna addu'a Allah ya tallafa mana da abin da muka yi niyya. Amma mu je wajen wani mu nemi taimako, a babu wannan, babu a tsarin mu.
Ba wani buɗe asusu na ba da gudunmawa ko gidauniya na ba da tallafi?
Babu. Mu dai Iyakacin mu da muke wannan abu, a tsakanin mu muke tattara abubuwan da muke yi.
Ba ku buƙatar kwabo wurin kowa?
Ba mu buƙatar kowa wajen kowa.
Amma za ku tunkari mutum komai girman shi Najeriya?
Kasuwanci. Komin girman shi, in ya daidai ya yi, in bai yi ba bai yi ba.
To a madadin shi Ambasada Dr. Abba Madu, mataimakin shugaban ƙungiyar sa gina arewacin Najeriya kuma ambasadan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai abokin aiki na da muka gabatar da wannan shiri ke cewa a yi Juma'a lafiya.
Aliyu Muhammad